Ya ake wankan janaba? Wankan janaba na farko ana yin sa da ruwa da muka yi karatu a kansa, tahir mutahhir, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Na biyu, wankan janaba ana yin sa ne da ruwa wanda yake yalwatacce, wadatacce, ba mai yawa wanda za a yi almubazzaranci ba. Ba mutum zai wankan janaba ya je cika bokiti ya je da shi, wannan kuskure ne, sai dai wankan al'ada. Amma a buta ma ya isa, ruwan da kawai zai ishi mutum ya wanke jikinsa. Da haka israful ma, almubazzaranci da ruwa, wasa da ruwa a yayin da ake wanka ko alwala, wannan haramun ne, kuma ya shiga cikin wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kar ku yi israfi. Mutumin da zai zo ya kunna, zai alwala, ya saki kan famfo fa, inda kana tara a bokiti, wallahi sai ka kai alwala da rabin bokiti. Khata. Shi yasa yawanci suna fifita ai alwala da buta, saboda kaga buta ka auna iya abin da zaka yi. So kuskure ne zubar da ruwa a wanka da ya wuce ka'ida, kuskure ne zubar da ruwa alwala. To shi ruwan wanka ba iyakance shi da kofi kaza ba, iya gangan jikin mutum. Yanzu wani zaka ga in mai ƙaramin jiki ne, busasshen mutum, zaka ga buta ɗaya ma karama ta yara za ta ishe shi wanka. Wani kuma gaskiya kaya guda ne, sai ya sa katuwar buta. Wani kama sai ya rabin bokiti, wani gaskiya bokiti guda ma zai. Wani ya tambayi wani malami ya ce, haba ma da za a ce mutum ya wanka da ruwan buta guda ɗaya, bai zai yi ba. Da aka duba shi aka ga ashe wata ajiyar Allah ce, wato babba ne, mutum ne babba. To kaga wannan za a yi mai uzuri, ba za a bashi fatawa a ce ya yi alwala da ruwan buta ba, tunda katon mutum ne. Allah sa ana ganewa. Mun gane? Faslun, wani fasali, fara'idul ghusli, farillan wanka. To shikenan, mun yi magana akan wanka, za a samu ruwa ko? To sai kaifiyar wankan, yanayin wankan, kafin mu faɗi farillan wankan. In na yi bayanin sa aikace sai mu faɗa shi a karanci. Wanka kawai abin da ake so ku gane me ma'anar wanka, a gama jiki da ruwa, a wanke duk jiki gaba ɗaya, duk wani physical abu da ya fito fili na fatar jikin mutum, ko ina ne a wanke shi. In ma ba iya taba shi ba, ko cikin gashi ne, to ruwa ya ratsa shi. Babu inda ba a yadda ruwa ya ratsa ba yayin da mutum ya zo wanka. Haka in mutum ya zo yin wanka, ya tabbatar ruwa ya ratsa ko ina a jikinsa, shine wanka. Ibn Rushd ya ce wa ma yuradu min al-ghusli al-i'aba, abinda ake nufi da wanka shine gama jiki da ruwa gaba ɗaya, gama jiki da ruwa gaba ɗaya. To akwai kuma kaifiya, wannan kaifiyatul ijza kenan. Akwai kuma kaifiya, wani yanayin da ake yi kamar haka. Na farko, mutum ya zo zai tsarki a ban ɗaki kenan, ya tsarki, sannan ya wanke inda janabar ta kama shi, sannan sai ya karamar alwala. In an ce karamar alwala, ya alwala mara ɗaiɗai, mara ɗaiɗai, wanki ɗaiɗai, sai ya bar kafa kar ya wanke ta. To sai ya ɗebo ruwa, sai ya wanke kansa sau uku. In na ce kai, ina nufin duk wannan kokon kan, ya wanke kai sau uku. Ina bayani ne akan wankan janaba. Kun ga kan an wanke shi a dunkule sau uku. To sai ya raba jikinsa gida biyu, sai ya wanke ɓangaren dama har zuwa ƙasa, sai kuma ya zo wanke ɓangaren hagu har zuwa ƙasa. Ya yi tsarki ɗaya, ya wanke kansa sau uku gaba ɗaya nan biyu, ya raba kansa gida biyu, jikinsa ya raba shi gida biyu, ya wanke rabi nan har ƙasa har baya, ya zo ya wanke nan dama a hagun, ya fara dama, ya wanke hagun har ƙasa, sai ya matsa kamar yadda malaman fiqh suka faɗa, sai ya matsa daga ɗan inda ya ɗin, sai ya wanke ƙafafuwansa. To wannan ya yi wankan janaba. To da wanda ya yi, ya ɗauko bokiti kurin ya watsa ruwa tun daga kansa, ya yi ta zuba ruwa a kai har ya wanke shi, bai wani rarraba jikinsa ba, kuma bai yi wata alwala ba, kawai ya wanke jikinsa ko ina tatas, amma da niyyar ya yi wankan janaba, to duk suransu ya yi wanka. Haka Ibn Rushd ya ce wa ma yuradu min al-ghusli al-i'aba, al-i'aba a gama jiki da ruwa gaba ɗaya. To shi kuma wankan janaba hukunci na biyu, duk wanda ya yi shi da niyya, idan fa ya fito ba sai ya sake sabuwar alwala ba. Duk wanda ya je yi wankan janaba ta ɗaya daga cikin wannan sababbai da ya same shi ya yi wankan janaba, In dai bisa wannan tsarin ne, to ba sai ya sake alwala, sai dai in ya karya alwalar, yana gama wanka ya tusa ko yana gama wanka ya sake fitsari, to wannan bai da alwala. Amma in dai yana gamawa ne kawai ya zo ya sake abu nan. Wasu malamai suna cewa biɗa ne ma bayan ka gama wankan janaba ka sake sabuwar alwala. Haka wasu malamai suka faɗa. Saboda me? Shi ku gane, da wanka da alwala hadasi ne guda biyu. Wanka alhadathul akbar ne, alwala alhadathul asghar ne. Babban hadasi da ƙaramin hadafi. Suka ce alhadathu al-asgharu yandariju tahta alhadathi akbar. Ƙaramin hadasi yana narkewa cikin babban hadasi. Ha, yanzu yayin da mutum ya zo yi wanka, ba ya hada hada alwala ba a cikin gaba ɗaya? Ko baka bi gabar alwala ka bi ta yadda ake alwala ba, sai ka zo ka wanke, ai dole alwalar ta shiga. To suka ce tunda ka riga ka yi, alhadathul asghar yandariju tahta alhadathi al-akbar, ƙaramin hadasi yana narkewa cikin babban hadasi. Don haka duk wanda yi wankan janaba ba buƙatar sai ya sake alwala. Allah ya sa kuna ganewa. Kun fahimci wannan? Kenan yanzu muna da sifan wankan janaba guda nawa? Biyu. Ko watsa ruwa ga baki ɗayan jiki duka, tun daga kaifa har ƙafa, ko kuma mutum ya zo ya yi wannan tsarki, ya wanke kansa gida biyu, wannan ne dirje kan gaba ɗaya sau uku, zai karamar alwala kai ko, sannan ya wanke kansa uku, sannan ya raba jikinsa gida biyu, sai wannan ya wanke dama, sannan ya wanke hagu. Faslun fara'idul ghusl.